Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sanarwa zuwa ga 'yan makarantar Majma'u Ashabul Kahfi wa Raqimi. Inna hana atba'u dalili aina ma namilu. Mu fito ƙwanmu da kwarkwata domin mu haɗu mu shiga cikin ayari domin zuwa rantsar da halattaccen gwamnan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida. Kamar yadda hakan zai faranta wa Amirul Wa'az wal Wa'izina, sannan kuma gayyata ce wadda shi halattaccen gwamnan jihar Kano ya turo zuwa ga ɗaliban makarantar Ashabul Kahfi wa Raqimi cewa su je wurin rantsar da shi. Lallai ba gayyato da za mu je wannan guri ba, da gayyatar mu a kai. Idan muka duba wannan takarda za mu gani gashi nan ana gayyatar Kafi Movement su je wajen wannan taro da za a rantsar da sabon halattaccen gwamnan jihar Kano. Kuma yana da kyau mu yi dafifi mu fito ƙwanmu da kwarkwata domin nuna godiyarmu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kayan mana da gwamnatin zalunci ta Ganduje, ya kuma kawo mana wannan gwamnati wadda muke sa rai za su yi mana adalci a cikin zaluncin da tsohuwar gwamnati ta yi mana a kan lamarin Sheikh Abdul Jabbar na ƙazafi da aka yi masa, ake ta wasa da shari'a, ake ta wasa da hankulan mutane. To muna sa rai za a yi mana adalci, saboda haka mu fito ƙwanmu da kwarkwata, mazanmu da matanmu, mu nuna a farin cikinmu da faɗuwar waccan azzalumar gwamnati ta Ganduje, sannan kuma mu nuna farin cikinmu da samun wannan gwamnati kamar da su shi gwamnan jihar Kano ɗin sabo ya gayyace mu, kuma hakan zai faranta Amirul Wa'izina. Kamar yadda sanarwa ta gabata, insha Allahu ranar wannan rantsuwa, Litinin kenan, za mu haɗu a nan gidan ƙanƙara daidai wurin junction na Ashabul Kahfi, wajen mazauna nan gidan ƙanƙara. Za mu haɗu ƙarfe 9 daidai za mu tafi. To duba da akwai tsare-tsaren hanya da za a yi, lallai sai a fito da wuri-wuri irin 6:30, 7 haka da sauransu dai, sai a taho a haɗu a wannan wuri, sai mu tafi muna zikiri har mu je mu dawo bi iznillahi. Wassalamu.
Alan annabi ya ratsa jijiya da jininmu, ki faso ga alin annabi ƙarfin rukunsa ya fi na sanmu.